Kuma idan suna cutarwa, misalin ko suna sa baki cikin kwanoni, ba a samu a kare, sai a kashe su, sai a kashe su insha Allah zai fi alheri. Inda bayan da za a rabu da su, kuma suna cutarwa, suna cin abincin ku, kuma ko suna muku ɓanna, ko suna sa harshe a cikin kwano, kaga ba kyau kare ya sa harshe a cikin kwano, akwai cututtuka da dama, sai a kashe su, a rabu da su. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To shi kare aslan ba a riƙe kare, da annabi ci kare ba kyau, duk inda akwai kare mala'iku ba sa zawwa, in dai ba kare mai gadin awaki ba, ko mai gadin gona haka, ko mai gadin tsuntsaye haka. Amma ka riƙe shi a gida wannan to zai cinye maka ladanka gaba ɗaya. To da haka nan a rabu da su, ko da ba a kashe su ba, a kai su nesa can a zubar da su, kai su nesa a zubar da su. Allah samu gani. Wa alaikum salam wa barakatuh. Wannan tambaya sifofin sallama. To sallama iri huɗu annabi sallallahu alaihi wasallam. Wancan manyan yana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu a hannunsa na dama, kuma assalamu alaikum wa rahmatullah hannunsa na hagu. Na biyu kuma yana assalamu alaikum wa rahmatullah hannunsa na dama, assalamu alaikum wa rahmatullah hannunsa na hagu. Na uku yana assalamu alaikum wa rahmatullah hannunsa na dama, assalamu alaikum hannunsa na hagu. Na huɗu sai ya kalli gabas, ya karkata kaɗan zuwa ga hannunsa dama, sai ya ce assalamu alaikum. Wannan shine, Allah samu gani. Wa alaikum salam da wannan ke tambaya azumi na Arafa na Ashura zai kama Juma'a da Asabar, kuma ba a yin azumi nafila a Asabar, to sai kai Alhamis da Juma'a, kuma sai ka tsallake Asabar sai ka ɗauki Lahadi, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawaita azumi a wannan watar mai tarin albarka na Almuharram. Sai ka jera shi a haka, zai fi alheri insha Allah. Allah samu gane. Wa alaikum salam da Allah wanda yake ce mai hukuncin mutum ya ce kasan da ba ta musulmi neman kuɗi? Wannan haram ne malam. Haramun ne mutum ya ce neman kuɗi kasan arna wanda ba ƙasar musulmi ba ce. Ko da akwai musulmi ne, haramun ne ka tafi. Kuma su ma musulmi wanda ke can wajibi ne su yi hijira inda suna da ƙarfin su yi hijira. In ba su da ƙarfin hijira, wannan darura ce. Amma bai halitta musulmi ya hijira ta kasan arna ba neman kuɗi, sai dai wani ilimin da ƙasar mu ba ta da shi, ƙasar musulmi za ka je can ka ne, wannan wani abu daban ne. Amma dan neman kuɗi ko neman duniya ka je ƙasan arna, in ka mutu wuta za ka je, haka Allah ya faɗa. Allah ya ce innal ladzina tawaffahum al mala'ika zalimi anfusihim. Dan mala'ikun sun zo kama rayukan arna, sun ga musulmi sai su ce to kai wani ɓangare kake? Za su ce fi ma kuntum, qalu kunna mustad'afina fil ard. Sai ce to muna da rauni a cikin ƙasa, don haka muka tashi daga can muka zo nan ƙasan arna. Sai mala'iku za su ce alam takun ardullahi wasi'a, shin ƙasan Allah ba faɗi ne ba ne da ita, babu gurin zuwa sai ƙasan arna? To Allah sai ya ba da jafa ulaika ma'awahum jahannam, Allah ce ayi jahannama da su. Kana abun yana da haɗari ƙwarai da gaske mala. Ƙasar arna ba gurin tahiyyar musulmi ba ne. Haka musulmi ya bar kwaɗayin abin duniya, Allah shi ke bayarwa, ba ƙasar arna take bayarwa ba. Abin da za ka samu a can, ko da ka zauna ƙasar ku ta musulmi, ba za ka mutu sai ka cinye shi. Amma rashin tunani da kuma wasan da shaiɗan yake wasa da hankalin musulmi shi ke sa suke ta garin wannan abu mai haɗarin gaske. Dan abin ba ma kai ba, ka duba 'ya'yanka malam, ƙasar musulmi ya ka kare da tarbiyyar 'ya'yanka, balantana ka je ƙasar arna. Wannan amana ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, ka je can za ta tozarta malam, ba ka iya kare su. Nan ƙasar musulmi aka ƙara tarbiyya, balantana ƙasar arna malam, wanda da ka fita ga coci, ga wani zinace zinace, ga wani duk dai wani shirme akwai shi. Allah kare mu. Kuma game da yan uwanku wanda suka ta can, dole ku musu nasiha. In ku nasiha ne na ku, in sun ɗauka to, in ba su ɗauka kun sabke nauyin da Allah ya rataya a wuyar ku. Allah sa mu gane. Wani ya tambaya kan fallan azumin Atinin. To azumin Atinin azumi ne mai falla, wanda a Atinin da Alhamis ana ɗaukan ayyukan baya a zai gaban Allah. Da haka annabi yana son yayi azumi a wannan ranaku. Allah samu dace. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ne ke tana kan azkar na sahe da mace, yaushe ake yin su? Na safe kamun fitowar rana, in ka gama sallan fajar ka yi azkar na asuba, sai ka yi su kamun fitowar rana.
Na yamma kuma bayan sallar la'asar. Haka Allah ya ce wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shams wa qabla ghurubiha. Allah samu dace. Kenan ka yi su gaba ɗaya, kada ka takaita akan wasu ka bar wasu. Haka annabi yake sallallahu alaihi wasallam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi barakatuh. A wanda ke cewa me ya kunci mutum ya barci a masallaci? Babu illa mutum ya barci a masallaci, babu illa. Don Ahlus suffa da suka zo Madina suna ba su da gurin barci sai masallaci kenan. To mutum ya barci masallaci mai kasance babban gurin shine ibada da tilawan Qur'ani, ba kurin ya barci ba ne haka nan kawai. Dan masallaci ba gurin barci ba ne, gurin ibada ne. Allah samu gani. Alaikum salam talan ke tambaya kan safu na biyu ta ina yake fara? Ta ga daman limami yake fara. Dama ba hagu ba, ba tsakiya ba, ta daman limami. Alaikum salam talan da ce rihe angon da ake a musulunci babu irin wannan abun ma ango babu abin da ake mishi a musulunci na a sa mai lalle ko a mishi duk wannan ba addini ba ne ba. Allah samu gani. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Wanda ke ce iska na take fita daga gaban ya mace wanda shi ba tusa ba ne amma iska ce haka take fita. To in dai abin cuta ne kullum ya lazumce ki wannan bai da matsala ko arwallan ba ta warware. Amma kuma in dai ba cuta ba ce haka wata rana yake huta, to duk abin da ya huta daga ƙofa biyu annabi ya ce sai an sake arwalla. Yana karya arwalla. Alaikum salam wa rahmatullahi barakatuh. Wannan yake tambaya ke cewa da masallaci ne na wanda ba na sunna ba a kusan su, shin ya halatta su yi sallah cikin? To ka san ko wasu daga cikin musulmi suna da shirka. To in dai limamin yana amfani da tsafi ko shirka haka wannan ka yi sallah bayan shi. Amma dai in dai baya amfani da shirka kuma yana cika sallah daidai ruku'i da wannan ba matsala, sai a yi sallan jam'i tare da kai sallah gida gara kai sallah bayan shi zai fi alheri insha Allah. Alaikum salam. Wanda ke ce mutum ne ya tashi da janaba kuma ya ɗauki azumi ya kunta, babu matsala, babu illa insha Allah. Mutum ya tashi da janaba, janaba ba ta hana sunan shi a ɗauki azumi in ba dai da sa'a da asuba. Misali in asuba ne mutum ya sadu da iyalinsa wannan babu azuminsa, amma in dai cikin dare ne ya yi barci da janaba har da safe babu illa, yana iya wuce da azumi.